Mu ɗin fa, mu da ake cewa wai mu ne muke abin nan, mu ne fa Dahiru Bauchi zo unguwar limanci duk ya kafirta mu, tun daga mu har kakanninmu har iyayenmu. Yace duk wanda yake dan izala to dan zina ne, haka bai faɗa. Akwai kalma ta zalunci a duniya ta wuce wannan? Mu kuma sai aka je aka ce wai mun je Wafa mun zagi yan Tijjaniya mun kafirta su. Sai muka ce a kawo kasa ɗin. Sai aka je aka zauna a gidan Mahadi, Mahadi Sadiq, a can wajen Sharaɗa, hanyar Gandun Albasa. Ga 'yan Tijjaniya, ga 'yan Kadiriya, ga mu. Aka zauna, muka ce a kawo kasa ɗin, aka kawo kasa. Aka ce to a kafa kwamiti a ba su su ji kowane kasa, su ji zagin da aka yi. Aka ɗauki Haya Faruku Seti da Umar Sani Fagge da wane ne, aka ce su ne a tsakiya. To su je su jiyo waɗannan ƙasar ɗin, idan sun jiyo su zo su faɗa mutane al'ummar musulmi. Aka ba su ƙasar ɗina da aka ce mun yi zagi ne da Malam Abdulwahab, aka ba su ƙasar ɗin Dahiru Bauchi. Da suka je suka ji suka dawo, sai suka zo gaban taro ga mu ga su, suka ce ƙasar ɗinmu ɗin nan da aka ce mun yi zagi, mun yi awafa, mun zazzagi 'yan Tijjaniya, su dai kaset ɗin sun ji shi daga farko har ƙarshe babu zagi ko ɗaya. Kwata-kwata ma ba magana akan ɗariƙa, akan harkar kasuwa da hada-hadar canji aka yi lantar har aka ƙare. Sai aka ce to na Dahiru Bauchi fa me kuka ji? Sai suka ce ba su samu damar jin kaset ɗin ba. Ga sunan da ransu in ƙarya nake musu. Dan Allah mun yi haƙuri ko mun yi haƙuri ba? Ga wani abu na ƙarshe da zan faɗa muku. Wani abu na ƙarshe da zan faɗa muku. Lokacin da Dahiru Bauchi ya zo ya yi wannan zage-zagen, sai waɗansu samari daga cikin shugabannin Tajdid suka riƙa bin mu suna ba mu suna neman haɗin kai a wurinmu. Na ce ai kuskure ne ku ce ku nemi haɗin kai a wurinmu, wa muka zaga mu? Mu aka zaga ko kuma mu muka zagi? To ya kamata mu a zo wajen mu? Wa ya kamata a je a samu? To amma saboda mu ne kuka mai daɗin hawa sai a zo wajen mu. Labarin yana da saura, ba anan ya ƙare ba. Za ku ji shi wata rana. Za ku ji shi wata rana. Duk abubuwa da suke tafiya waɗanda ya kamata mutane su ji, ina ga lokaci yayi da ya kamata ku riƙa ji, dan kar wata rana mutum ba sani ba, mutum bai sani ba ko kwanansa gajere ne, bayan ya mutu a yi ta masa ƙarya. Ubangiji ta'ala ya riga ya mana wani gaman katar da muke masa godiya akai, muke son ya ƙara mana shine ba fa mutumin da dan mulkinsa ko dan kuɗinsa ko dan rashin kunyarsa zai mana kurjini, kowa ya shi. Duk kuɗinsa, duk mulkinsa, duk rashin kunyarsa, waye mana kurjini babu shi. To wannan shine abu na gaskiya. Dan za a zo a ce muku a yanzu an ce a haɗa kai amma ana sukan abin nan, a mu da za a zazzaga mu ba zagi muke ba, sai dai mu ce sun ce kaza kuma har yanzu sun kasa karetawa. Sun ce kaza kuma su kasa karetawa. Da sai su zo su ce ba mu ce ba, ƙarya ake mana. Ga littafi kun ce kaza, da sai ku ce ba mu ce ba, ƙarya ake yi. A kawo gum. To ba za su iya wannan ba. Mu fatan mu Allah ya kawo wata rana da za a samu masu hankalin Tijjaniya, masu hankalin Kadiriya, masu hankalin kowace irin bid'a zo su ce kai ahlus sunnan nan kun dame mu, ku zo a yi zube ban ƙwariya a rediyo Najeriya Kaduna, ana jin shi a duk Afirka ta Yamma, a je a yi hannu da yawa awa 2. Wallahi fatan mu Allah ya kawo wannan ranar. Ka kuma kaskantar da kafirci da kafirai.